To jama'a, ina kwana, ina gajiya, an yini lafiya, ya yammaci? Salama Yesu Almasihu ta kasance da dukkan mu masu neman salama. Ni ce kuma 'yar uwarku Hannatu, kada a manta Hannatu Bahaushe, Hannatu Krista da ta imani da Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji da mai ceto. Kuma muna kira ga kowa da kowa, shi kaɗai ne hanya, ya ce shi ne hanya, shi ne rai, shi ne gaskiya, ba mai zuwa wata aljanna sai ta wurin shi. Har yanzu muna ci gaba da wannan zance na amsawa musamman musulmai suke da wannan tambaya, domin sauran addinai ba su wannan tambaya. Musulmai ne kawai ke cewa ina ne Yesu ya ce shi Allah ne a bauta masa. Saboda me? Saboda musulmai gaba ɗaya karankatakaf ɗinsu an riga an ruɗe su, littattafansu sun ce musu Yesu annabi ne kawai. So muna fito da gaskiya, muna cewa gaba ɗaya littafin Sabon Alkawari daga Matiyu har zuwa Ruya ta Yohana zance ne na Almasihu. Lokacin da yana duniya akwai maganganun da ya yi. Bayan ya koma duniya ya sake dawowa a matsayin ruhu, a ruhaniyance, a matsayin ikon na allantakarsa, ya ƙara bayani, yana cikin bayani ko ina bayanin cike yake gaba ɗaya. Amma in baka da ruhun Yesu Almasihu, baka da ruhu mai tsarki, ba ma za ka gani ba. Idan kuma ka sayi littafi mai tsarki kana karantawa ne, musamman ku masallata, kana neman abin gardama da kiristoci, to wannan ruwanka, yadda ka shimfiɗa gadonka haka za ka same shi. Amma ba zai hana, an ce shure-shure ba sa hana kaza mutuwa, ba zai hana ka fuskanta Yesu Almasihu ba bayan wannan duniya. Mun ce littafi mai tsarki hurarre ne daga Ruhu mai tsarki. Ruhu mai tsarki ne ya sassako bisa musamman Sabon Alkawari bisa manzanni bakwai, ya rubuta littattafai 27. So ba a fassara annabci ko littafi tabbatin ra'ayin mutum, mutum kawai ya karanta bai san Yesu ba, musamman waɗanda ke kiran Yesu annabi kawai, ba zai bayyana maka littafi mai tsarki ba ka gane. Sai ran da ka ƙasƙantar da kanka ka ba shi girman shi a matsayin Ubangiji. In ka ga cewa har ka karanta littafi mai tsarki har ka fahimci Yesu Ubangiji, alheri ne ya maka, lokacin cetonka ne ya zo. To a gurguje ina so in yi karatu, kada a manta abin da littafi ya faɗa. Ina so in yi karatu a cikin littafin Ruya ta Yohana ko Wahayin Yahaya ko Ruya ta Yahaya, Sura 1 daga aya 1. Ya ce wahayin Yesu Almasihu da Allah ya bashi ya nuna wa bayinsa abin da lalle ne zai auku ba da daɗewa ba, ya kuwa bayyana shi ta wurin aiko da mala'ikansa zuwa gun bawansa Yahaya, wanda ya shaida maganar Allah da kuma shaidar Yesu Almasihu har da dukan abin da ya gani. Albarka ta tabbata ga mai karanta maganar nan ta annabci, ta kuma tabbata ga masu ji, waɗanda kuma suke kiyaye abin da yake a rubuce a ciki, domin lokaci ya gabato. Daga Yahaya zuwa ga ikkilisiyoyin nan bakwai da suke a ƙasar Asiya. Alheri da salama su tabbata a gare ku daga wanda yake a yanzu, shine a da, shine kuma a nan gaba, da kuma ruhohin nan bakwai da suke a gaban kursiyinsa, da kuma Yesu Almasihu amintaccen mashaidi na farko a cikin masu tashi daga matattu, mai mulkin sarakunan duniya. Ɗaukaka da mulki su tabbata har abada abadin ga wanda yake ƙaunar mu ya kuma ɓalle mana ƙangin zunubanmu ta wurin jininsa, ya mai da mu firistoci mallakar Allah Ubansa. Amin. Gashi zai zo a cikin gajimare, kowa zai gan shi, har da waɗanda suka soke shi, duk har da waɗanda suka soke shi, duk kabilun duniya kuma za su yi kuka a kansa. Wannan haka yake. Amin. Ni ne Alfa, ni ne Omega, ni in ji Ubangiji Allah, wanda yake a yanzu, shine a da, shine kuma a nan gaba, maɗaukaki. Ni ne Yahaya ɗan uwanku, abokin tarayyarku a cikin tsanani da mulki da jimiri da suke a cikin Yesu.
Ina can tsibirin da ake kira Batamusa saboda maganar Allah da kuma shaidar Yesu. Ranar Ubangiji ya zamana, Ruhu ya iza ni, sai na ji wata murya mai ƙara bayana kamar ta ƙaho, tana cewa, "Rubuta abin da ka gani a littafi, ka aika wa ikkilisiyoyin nan bakwai, wato ta Asiya, da ta Smina, da ta Birgamas, da ta Tayatira, da ta Sadisu, da ta Filadelfiya, da kuma ta Lawodikiya." Sai na juya in ga wanda yake yi mini magana, da juyawa ta kuwa sai na ga fitilu bakwai na zinariya. A tsakiyar fitilun nan kuwa na ga wani kamar ɗan mutum saye da riga har idon sawu, ƙirjinsa kuma da ɗamarar zinariya, kansa da gashinsa farare fat ne kamar farin ulu, farare fat kamar alli, idanunsa kamar hasken wuta, ƙafafunsa kamar gogaggiyar tagulla, kamar wadda aka tace a maƙera, muryarsa kuma kamar kogin ruwaye masu gudu. Yana riƙe da tauraro bakwai a hannunsa na dama, daga bakinsa kuma takobi mai kaifi biyu yake fitowa. Fuskarsa tana haske kamar rana a tsaka. Da na gan shi sai na faɗi a gabansa kamar na mutu, amma ya ɗora mini hannunsa na dama ya ce, "Kada ka ji tsoro, ni ne na farko, ni ne na ƙarshe, ni ne kuma rayayye. Da na mutu, amma gashi a yanzu ina a raye har abada abadin, ina kuwa da mabuɗan mutuwa da Hades. To, ka rubuta abubuwan da ka gani, da abubuwan da suke a nan a yanzu, da abubuwan da suke shirin aukuwa bayan wannan. Asirtacciyar ma'anar taurarin nan bakwai da ka gani a hannuna da kuma a hannuna na dama kuwa, da kuma fitilun nan bakwai na zinariya. To, su taurarin nan bakwai mala'iku ne na ikkilisiyoyin nan bakwai, fitilun nan bakwai kuwa ikkilisiyoyi bakwai ɗin ne." Ubangiji ya albarkaci karatun maganarsa. Ina ƙarfafa kowa da kowa, kai Kirista ne, kai Musulmi ne, a yi ƙoƙari Littafi Mai Tsarki akwai su yarurruka da yawa. Ubangiji baya so mu zama cikin jahilci, cikin yaren kowa, ba kamar wasu ba wa'anda za a ce dole dole sai wani yare daban. Ba a ce tilas mu sai da yaren Yahudanci za mu yi addini ba, tunda annabawa duk Yahudawa ne. Yesu ma ya zo a Bayahudi. A'a, a yaren kowa, domin Yesu shi ke da yaren kowa, shi ya ƙirƙiro yaren kowa, kuma yana so kowa ya san shi cikin yaren garin shi. Akwai Hausa, akwai Fulatanci, akwai Barbanci, akwai Turanci iri-iri, akwai yarurruka daban-daban. A nemi littafin nan a karanta, banda tsallake, ka duba littafin nan ka karanta shi, ka sake maimaitawa ka karanta. In ka gama daga farawa zuwa Ruya ta Yohana, ka koma kuma ka ɗauko karatu ka ci gaba har sai ka fahimci magana Allah. Kana karanta kana roƙon Ubangiji ya nuna maka abin da yake nufi. Ina so mu kalli wannan. Yesu Almasihu ya ce, eh, Yesu Almasihu Allah ne, kuma ya ce a bauta masa. Za mu ci gaba da bayani wannan karatu da muka yi a bidiyo na gaba. Wannan shine bidiyo na huɗu da na yi game da cewa eh, Yesu Almasihu ya ce shi Allah ne, a bauta masa. Bari in bar wannan bidiyo haka, ina so a taya ni sharing mutane su sani. Sai kuma na sake juwa bidiyo na gaba. Bye.